Na biyu wanda za ka koyaushe a sauraron kasidu zuwa wurin maulidi, riƙe sharbi mai alama, wanda kusan a al'ummar da muke rayuwa da su sun fi ganin su ma a cewa su ne ɗan ɗariƙa. Ina nufin al'ummar da muke rayuwa da su wanda ba ɗan ɗariƙa ɗan cikin da'irar mu ba. Sauran jama'a na waje sun fi kallon waɗannan masu kasidu da riƙe carbina, ko da ba sa lazumi, ba sa wazifa, ba sa zikirin juma'a, sun fi kallon sa matsayin ɗan ɗariƙa. Saboda haka mu a wajen wannan ba ɗan ɗariƙa ba ne, amma masoyan ɗan ɗariƙa ne. Kuma mun sani Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kamar yadda yake a cikin Jawahir Ma'ani da cikin Rimahu da sauran manyan littattafan ɗariƙa, akwai zamanoni da yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Shehu Tijjani ya roƙa wa ɗan ɗariƙa, manzon Allah yana cewa amin. To akwai zamanoni da suka keɓanci ɗan ɗariƙa kawai masu karanta ɗariƙa, akwai kuma zamanoni da suka keɓanci masoya. To irin waɗannan mutanen mu a wurin sunan su masoyan ɗan ɗariƙa, ba su ne ɗan ɗariƙa ba. Sai mutane na uku waɗanda kafa su mata zame. To a wurin makiya kuma waɗannan wanda kafa su ta zame su suke cewa ɗan ɗariƙa, amma ba wajen mu ba. Mu wajen mu ga ɗan ɗariƙa rukuni na biyu ma ba ɗan ɗariƙa suna so masoyan ɗan ɗariƙa, amma wurin makiya sai suna duba waɗanda kafa su ta zame. Subhanallah, idan kuma aka ce faiza, menene faiza? Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kamar yadda ake rawaitowa cewa ya faɗa, satati faidatu ala ashabi a yadkhulu nasu fi tariqina afwajan afwajan, wa satati hadhihi alfaidatu wan nasu fi ghayati ma fi ashaddi ma yakununa fi ghayati ma yakununa fi min ad-dhiq wa shidda, aw kama qala Shaykh Tijani radiyallahu anhu. Yace wannan fai da sannu faiza za ta zo ga ɗaya daga cikin sahabbaina, za ta bayyana a hannun shi. Idan faizan nan ta bayyana, za a ga mutane na ta shiga ɗariƙa da yawa, rukuni rukuni, tawaga tawaga. Ya ce wannan faizan za ta bayyana a lokacin da mutane suke cikin matuƙar buƙatuwa zuwa gare ta saboda kuncin da suka samu kansu da tsanani. Kenan idan muka kalli wannan abin da Shehu Tijjani ya ta'arifin faiza, wanda sauran almajirai sai suka ɗauka ma'anan faiza kawai shine a ga mutane na shiga ɗariƙa da yawa da yawa, wanda a zamanin Shehu Tijjani radiyallahu anhu ɗaiɗaiku ne suke zuwa su shiga. Haka zamanin sahabbai shi ya sanya aka samu akwai a Sheikh Al-Hafiz Shinjiti radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin almajiran Shehu Tijjani, da ya ga mutane na zuwa wurin shi suna an san ɗariƙa da yawa da yawa, sai ya yi tunanin ko shi ne sahibul faiza. Amma hatifi ya kira shi sai laisa laka ma zananta wa tamannaita innama huwa al-khayr. Abinda kake zaton nan naka ne ba naka ba ne, na wani ne ba. Sannan Sheikh Umar Futi radiyallahu anhu shi ma da ya ga mutane da yawa na shiga musulunci da tsarika a hannun shi ba iyaka, sai ya zaton shi ma shi ne sahibul faiza. Shi ma dai aka sanar da shi ba shi ba ne. Izan me nake son faɗa ya kuwa? Abinda nake son faɗa, ma'anan faiza shine shiga ɗariƙa rukuni, jama'a da yawa suke shiga ɗariƙa. Wannan sai ya bayyana a hannun Shehu Islam radiyallahu anhu. Amma da wata ma'ana daban, ma'anan faiza shine kwaranyar sanin Allah. Za ka iya istinbatin wannan ma'anar cikin faɗin Shehu radiyallahu anhu a cikin Rihilar Shikonakiriya da yake cewa faƙultu la ilaha illallah Muhammadu arsalahu ilahu, sai ce ni fa fada minni sirruha fala ahad yaqsuduni ma Arafa Allah as-samad. Yace da na tsaya na kira duniya zuwa ga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan kiran da na yi sai sirrin la ilaha illallah. Menene sirrin la ilaha illallah? Sanin Allah. Saboda la ilaha illallah da ma'anonanta, la ma'budu bi haqqin siwallah, la maqsuda bi haqqin siwallah, la wujuda bi haqqin siwallah, ba wanda zai iya gane wannan ma'anonin sai Allah. Saboda ka sanin Allah shine ma'anan sirrin la ilaha illallah. Yace wannan sirrin la ilaha illallah sai ya faranya daga ni, sai da ba mutum ɗaya da zai zo ya same ni har sai ya san Allah. Ba wanda zai zo inda nake sai ya samu ma'arifa.
Ashe da wannan ma'anar ta Shehu radiyallahu anhu, ma'anar faida shine kwaranyar sanin Allah. Ya ce wannan wanda zai zo ɗin nan ko ya same ni ya samu sanin Allah, da babba da yaro, da mace da namiji, da mai akwai da mara akwai, da talaka da mai mulki, duk da aiko ba a ga irin wannan ba sai zamanin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. To wannan shine ma'anar faida a wurin. Amma muna cikin wani zamani wanda maƙiyanmu kuma idan suka ce ‘yan faida, in an ce maka kai ma ɗan faida ne, subhanallah, kamar ɓatawa ne. Kafin in wuce zan yi istishhadi da abin da a Barista Habib Shabna Almajiri na ya taɓa faɗa wani lokaci, zan yi hujja da wannan magana. Ya ce wani lokaci suna zaune da wani babba daga jami'an tsaro a ƙasa, sun yi wasu maganganunsu da suka shafe su daban. Ya ce har sun gama ya tashi zai tafi, sai ya ce barista ga ta da Allah jira, ina da wata tambaya. Sai ya jira, sai ya ce wai dan Allah su wane ne yan faira? Ya tambayi Barista Habib Shana Almajiri. Barista sai ce masa mu ne yan faira. Sai ce ba ku ba ne. Sai ce wallahi mu ne. Sai ce dan Allah in dai haka ne zauna kamar bayanin menene faira. Sai ya zauna ya yi masa bayanin faira. Sai ce to mu abin da tuna aka riga aka juya tunaninmu a kai. Wato yana jira ya ce masa ‘yan faira wasu mutane ne wanda ba sa sallah, ‘yan faira wasu mutane ne masu shan giya, masu neman mata, masu cewa kowa Allah. Me yasa na kawo wannan maganar? Saboda ashe muna da aiki ja a gabanmu wajen tashi mu kare ko mu isar da cikakken bayanin kanmu da kanmu duniya da sun musu waye. In dai har an kawo wani zamani da wai in aka ce ma wani ɗan faira, tunanin wasu mutane daban yana tafiya zuwa ga wai wasu mutane masu irin abu kaza. Amma me ya jawo? Abin da ya jawo akwai matsala wanda har a cikinmu, amma in na ce a cikinmu masu da'awa, saboda Shehu radiyallahu anhu daman da ya tashi faɗar masu cewa suna son shi bai faɗi cewa mutane da yawa suna so ba. Dan Allah mu kalli ibarar da Shehu radiyallahu anhu yayi ma'ana yayi amfani da ita cikin Risalatul Muntaqib. Yace kathirun minan nasi yad'una al-intisaba ilaina. Bai ce kathirun minan nasi yantasibuna ilaina ba, a'a, ya ce kathirun minan nasi yad'una al-intisaba ilaina, ce mutane da yawa za su riƙa da'awar cewa suna da alaƙa da ni, suna da dangantaka da ni. Kaga tunda da'awa ne akwai buƙatar albayyinatu alal mudda'i. Tunda ka yi da'awa haka ne, menene shaidan kana tare da Shehu radiyallahu anhu? To da kanshi sai ya faɗa, ya ce to wanda zai tabbata da gaske yana tare da ni shi ne, ya ce man arada an yakuna ma'i falyasluk tariqi fil aqwali wal af'ali bimtithali al ma'murati wa tarkil manhiyat. Duk wanda yake so ya zama tare da ni da gaske a cikin hali na, to ya bi tafarkin da nabi, irin zancen da yake ina yi irin shi zan yi. Kar ya yi wani zance wanda ba irin nawa ba kuma ya ce yana tare da ni. Irin aikin da ya ga ina yi irin shi zan yi. Kar ya yi wani aiki wanda ba nawa ba kuma ya ce yana tare da ni. Wannan da'awa ce kuma babu shaida. Wadda awi ma lam yuqimu alaiha bayyinatin ashabuha aqiyahu. Duk da'awar da ta zama ba shaida, kayi da'awar abu kaza naka ne, ina shaida? Ba shaida, ya zama ƙarya. Sai ce to ni nawa aikin da nawa zancen, da nawa aikin da nawa zancen wani iri ne? Sai ce duk aiki na da zance na shine imtisalul ma'murat wa tarkil manhiyat fi zahir wal batin. Duk abin da Allah ya ce ayi to shi nake yi, duk abin da Allah ya ce a bari shi nake bari. Yace wannan shine aiki na, shine zance na, bai fita daga wannan ba. Yace kuma haka nake yi a zahiri, haka nake a baɗi. Zahiri na da baɗi ya duk ɗaya suke, haka nake bin Allah. To sai ya zamana yadda Shehu radiyallahu anhu ya faɗa, ƙaramin shi radiyallahu anhu ce Da'awa ce. To yau sai kaga wani mutum ya zo ya ɗauki hoton Shehu radiyallahu anhu ya rataya. An kira sallah sai ya ce shi ba sai ya yi sallah ba, Shehu ya ɗauke mai kaji shegantaka. Kai kaɗai ne ya zaɓa don soyayya ya ɗauke ma, amma shi bai ɗauke ma kanshi ba, bai ɗauke ma iyalin shi ba, bai ɗauke ma 'ya'yan shi ba, waɗanda suka zauna da shi ne daga almajirai da suka amsa daga hannun shi kai tsaye ba wasu da duk bai ɗauke musu ba, sai ya keɓance ka tun kan a haife ka. Dan abin da nake nufi, mafi yawa masu irin wannan zaka iske ma kafin a haife su ma Shehu ya bar duniya radiyallahu anhu. Yara ne wanda sun zo ma bayan babu Shehu radiyallahu anhu ya yi intikali ila rafiqil a'la. Ashe ta ina suka samu wannan abu? Iyalin shi ne mun ga har yanzu ibadan nan suna ta yi, ƴaƴan shi suna ta yi, almajiran da suka ansa daga hannun shi suna ta yi. To kai anna laka haza? To wannan sai dai a ce bidin shaitan. Wannan wani abu ne da suka kirkira suka sa. To matsalar shi ne dole mu waɗanda muke tsaye da koyarwar Shehu Abdullahi, alhamdulillah ba ina nufin muna tsaye ba, amma dai mu ba ma cikin waɗanda suke barin sallah da sunan Shehu ya ɗauke musu, ko zuwa a hau wani aikata sako da sunan wai faira faira. To wannan aikin ya dawo kanmu a dole mu tashi mai aiki guda biyu. Na farko, nisantar da dukkan wanda aka san, ko da yake kafin in ce a nisantar da shi, a fara jawo waɗannan mutanen tukunna, a nuna musu abin da suke kai da tunanin shi ne koyarwar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu kuskure ne. Kuma wasu lokuta suna ɗaukar wasu maganganu wanda wannan maganganun da irin waɗannan mutanen da kuma munkirai duk ba wanda ya fahimci mi ma'anar Shehu radiyallahu anhu ke nufi. Ma'anar Shehu bai taɓa fita daga da'irar wannan ta imtisal ma'murat wa tarkil manhiyat ba, sai dai in zauƙin ku bai kai ba. Sanin Allah kan ai shi ne addini, amma tafiya tafiya ne, kamar yadda hadisin Jibril yake faɗa mana, hadisi shahararre, Bukhari ya kawo shi, ko da yake Muslim ya kawo shi da lafazin da ya fi na Bukhari a tartibi, wanda yake akhbirni anil Islam, manzon Allah ya ba da labarin musulunci, an ta'budallaha, an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, tuqima salata wa tu'ti zakata wa tusuma Ramadan, tuhajjal baita in istata ilayhi sabila. Yace akhbirni anil iman, ya ce an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Yace akhbirni anil ihsan, ya ce al ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shehu Tijjani yana ce da wata ma'ana da ka karanta shi fa in lam takun tarahu, ya ce ma'anar sai fito sosai. A wannan sanin Allah, Alƙur'ani yana faɗi da wata ma'ana, yana ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Wannan an dunkule maka ma'anar sanin Allah gabaki ɗaya a cikin wannan aya. Abinda zai ƙara fito maka fili, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa mafi gaskiyar baitin Larabawa da aka faɗa, ya ce babu baiti da aka faɗe shi da Larabci wanda ya ƙunshi gaskiya fiye da baitin mai faɗar da yake cewa ara kulla shay'in ma qala Allah batilan. Duk abin da ba Allah ba na ga shi batil ne. Shi ko wasu ayoyi suna ce mana a inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan. To ara kulli shay'in ma qala Allah batilan. Waccan kuma tana ce mana a wajen yafi bi rabbika annahu ala kulli asanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Kaga dama al-haqqu didduhu al-batil. Ashe komai batil ne, Allah shi ne al-haq. An kushe maka ma'aikata. To amma da yawa waɗansu suna ɗaukan maganganun Shehu radiyallahu anhu, sauran maganganun sufaye, suna ɗora su a wani Ma'ana daban wadda tana taimaka musu wajen zarmewa. Yanzu misali, sai wannan mai da'awar sai ya zo ta shi ba sai ya yi sallah ba, ba sai ya yi komai ba, tunda yana son shi Ibrahim ya isa. In ka yi magana sai ya ce maka ai Shehu ne ya faɗa, wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuld bila buhtani. Ban yi sharhin kowane aiki ba, kawai sharhin shi ne in kana son shi ko ka gan shi ko ka so shi kenan. Kaga wannan shi kuma ce wanda yake masu ɗaukar wannan baiti suna zagin mu, suna cewa Shehu radiyallahu ya ce a bar komai a so shi kawai za a shiga aljanna. Ba su fahimci baitin ba, amma waɗanda suke ɗabbaka shi akan za su bar komai san Shehu ya ishe su, su ma ba su fahimci maganar Shehu ba. Maulana Ashekh Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu yana faɗa a wata risala shi da yake cewa at-tasawwufu shari'atun wa tariqatun wa haqiqa. Yana cewa daga cikin itiqadin sufaye akwai anna ikhbar al-anbiya'i war rusuli mahmulun 'ala al-qat'i wa anna ikhbar al-awliya'i mahmulun 'ala al-bashair war raja. Yace duk lokacin da annabi ya baka wani labari, sai ce to wannan labari tun daga bakin annabi ya fito kawai yanke haka yake. Sai ce amma idan wani waliyi ne ya baka labari, sai ce to yana baka wannan labarin a babin bushara da fata, bushara ce da fata, ba kada ba ne. Ya ce wannan ita ce aƙidar sufaye, ita Shek Sharif radiyallahu anhu. Yace to idan muka ɗauki wannan ma'anar, Shehu ya ce wanda yake so na da wanda ya gani dan aljanna ne, ba bushara ce da fata. Ya so kake ya ce duk wanda ya gani ko yake so na dan wuta ne? Gidan ba biyu ba ne kawai. So da fata ne da bushara. Sannan in ma za ka shi a wata ma'ana, za ka sama masa mafita daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka haɗa hadisai guda biyu karatu zai fita. Hadisi na farko shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa almar'u ma man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Ni kuma na sani ba mu masoyin shi Ibrahim ba, har makiyan shi sun masa shaidan masoyin manzon Allah ne. To shi Ibrahim masoyin manzon Allah ne, wannan ba kokonto a ciki, la yasharifu fi isnad. To annabi ya ce duk wanda kake so kana tare da shi. To shi Ibrahim yana son manzon Allah, idan yana tare da wa? Yana tare da manzon Allah. To idan ka fito da shi Ibrahim daga aljanna, sai dai kai ɗayan biyu, ko ka iya yarda da hadisin nan, ko kuma ka ce manzon Allah ne baya aljanna. Amma in dai ka yarda manzon Allah yana aljanna, kuma ka yarda hadisin nan muhkami ne, to za ka ga shi Ibrahim yana aljanna. Ya shiga? An yarda ya shiga? To masha Allah. To kai kuma sai ka so shi, shi Ibrahim. To kai ma sai ka ce inda yake can za a kai ka, ina za a kai ka? Masha Allah. Shi kenan ka haɗa wannan. Amma duk da haka sai mu diba wani hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yana ga hadisin riwayar Anas bin Malik da akwai shi Bukhari da Muslim. A Mu'adh bin Jabal ya shi sai na Anas yake ce Mu'adh bin Jabal ne yake faɗa masa, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa lift a bayan abin hawan shi, yana tafiya akan abin hawa sai ya dora Mu'adh bin Jabal a bayan shi. Yace suna tafiya sai yake cewa Mu'adh bin Jabal zai faɗa masa wani labari. Yace duk mutumin da ya ce la ilaha illallah da ikhlasi, wannan mutumin ɗan aljanna ne, an ƙare ɗan aljanna ne. An fahimta? Sai na Mu'adh bin Jabal ya ce da wannan bishara mai kyau, kamar izini duk in faɗa wa ƴan uwa. Sai ce a kar ka faɗa, izan ya take in ka faɗa to za a samu waɗansu kawai za su dogara da wannan magana, in su faɗa la ilaha sai su tawafu, sai su bar komai kawai su faɗa la ilaha shi kenan su jira. Ashe shari'a ba ta buƙatar haka. Ashe na izan irin wannan abun ya fara fitowa daga bakin manzon Allah. Amma duk wani abu, ashe duk.
Wanda da aljanna, amma da baki kake shi. Anas ibn Malik ya ce sai na Mu'az ibn Jabal bai faɗi wannan hadisi ba sai da zai wafati. Shi ma ya faɗa saboda jin tsoron kar ya mutu bai faɗa ba ya tafi da laifin ɓoye ilimi, shi yasa ya faɗa. Saboda haka wannan maganar ta Shehu radiyallahu da ka ɗora ta akan wancan hadisin tana da mafita, amma kuma kar a yi tikani. Shehu Tijjani radiyallahu anhu a cikin al-Yaqutatul Farida, ina zato al-Imam Nazifi da ya kawo duk zamanonin da Shehu radiyallahu anhu ya wai ɗariƙar Tijjaniya, da ƙarshe sai ke cewa wala tattakiru wa amal bi hadi Muhammadi. Amma duk wannan zamana din babu kokonto a cikin gaskiyarsu, amma kuma kar su sanya ka zo kuma ka miƙe kafa ka yi al'amru min makrillah. A ka je ka yi ta aiki da shari'ar manzon Allah, duk abin da manzon Allah ya kai ya ishe mu misali. Aljannan nan da in ka ce misali duka dan dai a samu a tsira a lahira ne a ƙetare ko shi na ki ta wannan ba mutukan sai a'a, wannan mai ƙaramin tunani shi yake wannan tunanin, amma sabon manzon Allah sun ƙetare. Domin kuwa Annabi alaihi salatu wasallam ya kira wasu daga cikin sahabbai, ya ba su garantin kawai su wannan an riga an yi su tambi akan takardunsu, yan aljanna ne su. Wanda suka fi shahara su ne al'asharatu mubashsharuna bil janna, amma bayan su ma akwai wasu da yawa. Ashe izan sun samu tabbacin lahirar su ba matsala ko, amma sun bar bauta. To ashe tun da tafiyan mu koyi ne da waɗannan sahabban, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowace irin bishara ka samu, kowace irin zamana ka samu, aiki wajibi ne a kanka. Shi aiki ana yi ne don godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Bukhari wanda sai da Aisha take rawaita, take cewa wata rana manzon Allah sai yana sallah har kawawun shi na kumburi. Tace ya Rasulullahi, Allah ba ya gafarta ba, ba za ka zauna ka huta ba? Yace haba Aisha, awala akuna abdan shakura? Ashe izan ya kamata da duk bautar mu mai ta dan godiyar Allah, ba dan neman wani abu ba. Mu bauta wa Allah dan yana Allah, ba dan zai ba mu aljanna ko dan tsoron wuta ba. Shin da Allah ba shi da wuta ko ba shi da aljanna, ba za a bauta masa ba kenan? Ya cancanta bauta masa ko bai yi wuta ko bai yi aljanna ba. So da haka ashe babu wata zamana da za ka samu wanda za ta sanya kuma koma gefe ka ce ai kuma shi ke mu an ɗauke mana. A'a, magana banza kenan, magana banza daga mutanen banza. Magana na biyu da nace hadisi na biyu a cikin wannan baitin da Shehu radiyallahu anhu, wa man yuhibbuni wa man yarani, duk wanda ya ganni ko wanda ya so ni. Na yi magana akan wanda ya so ni. Wanda ya ganni fa, ka haɗa hadisai guda biyu zai fitar maka da ma'ana. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a wani hadisi yana cewa lan tamassan nar musliman ra'ani aw ra'a ra'ani. Yace wuta ba za ta taɓa mutumin da ya taɓa gani na ba ko wanda ya ga wanda ya gani. Haka manzon Allah ya faɗa. To Shehu radiyallahu anhu ya ga manzon Allah ya faɗa a wurare da yawa, ra'aitu rasulullahi jaharan wa yaqzatan bi barisa hal zaka al-mahallu mahalluhu. Wani wuri ce ra'aitu rasulullahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati mukhallis. Ya ga manzon Allah. So da tun da ya ga manzon Allah shi wuta ba ta taba shi ba, sai manzon Allah shi to wanda ya gani wanda ya gani ba wuta ba ta taba shi ba. Shikenan. Mafi kyan taujihin da zaka wannan magana ta Shehu radiyallahu anhu, idan wani ta ai ganin manzon Allah ma ni ban yadda ba ya gani shi ma tukunna, ai ba ma a ganin manzon. Ina magana da misali kamar ina magana ne da hasam ina yadda za mu iya ɗaukar maganganun Shehu mu ɗora su a mizanin shar'i, wanda shi ne daman ka'idar mu, idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i ma wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Mai magana da harshen shari'ar da kowa yana iya fahimta. Sai ce to ni ai ban ma yadda ana ganin manzon Allah ba. Sai ce to kai wannan an barka kwana, me ka yadda ana yi? Sai ce na yadda ana mafarkin manzon Allah. Ce ka yadda? Ya ce to shikenan. Shi ma wannan sai mu kalli hadisi guda ɗaya mu haɗa da wannan. Manzon Allah ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan, a riwayar Muslim. Wanda kawai ya mafarki na kawai ni ya gani. So da haka ashe aura amar ra'ani wannan fil manami kenan.
Tun da mara an yi mana fa kara an hakan. So da haka izan ashe a waɗannan maganganun, irin waɗannan maganganun da waɗansu daga cikin masu zamewa suke ɗauka su maida musu makami, ya kamata mu kallon su da ido na shari'a. Shi ya sanya a Shehu Musa radiyallahu anhu Ibrahim yake faɗa a cikin Albayan wa Tabyin, yake cewa ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta ilimi. Ya faɗi wannan a ƙarƙashin wannan maganar ta Shehu Tijjani da ya ce mar a idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Cewa a sai Shehu Ibrahim ce daga nan nake yawan faɗin wata magana, in ji Shehu Ibrahim ya ce ina yawan faɗin wata magana duk lokacin da na kawo wannan zancen da Shehu Tijjani, nakan ce daga nan za ka fahimci ɗariƙar Shehu Tijjani ɗariƙa ce ta ilimi, saboda ɗaukar maganganu a auna su da ma'aunin shari'a, a maida su zuwa ga Allah da manzan Allah ce aiki ne na malami. Ashe ayyukanmu gabaki ɗaya akwai buƙatar mu ƙaddamar da ilimi. So da haka a taƙaice a gurguje, ɗariƙa da faida. Menene ɗariƙa? Ɗariƙa shine kamar da Shehu radiyallahu anhu faɗa cikin Albayan Tubiyin, shine wannan wurin guda uku, ba wani abu bayan shi: istighfari da salatin manzon Allah da kowane siga da la ilaha illallah. Shi Ibrahim shi Albayan Tubiyin ya ɗauko ce zan faɗa muku tarihin ɗariƙa daidai da abin da Sheikh Ibrahim Ar-Riyahi at-Tunisi, Sheikhul Islam fi Qutr Tunis, ya faɗa shi harafan bi harafin, sai ya kawo wannan magana. To sai mu faɗa ta abin da wani malami yake faɗa: a wa kufrun billahi an qala abdun mukhlisan la ilaha illallah aw an yastaghfira al-ilaha wa yarju minhu ghufrana ma janatu yadahu in yakun za ya ayyuhan nasu kufran farzamu kufra tahmudu uqbahu. Yace wai kai yanzu kana zaton mutum zai iya zama kafirci kawai dan mutum ya zauna da ikhlasi, ya ce la ilaha illallah, yana mukhlisi, ya wa annabi salati, ya yi istighfari da neman gafar zunuban shi, wai a ce maka wannan abu shine kafirci? Yace to ina ga ya in dai har wannan abu shine kafirci, dala yana ga ka kowa ya zama kafiri. Yace in dai wannan ayyukan su ne kafirci, to yana ga ka kowa ya zama kafiri. In an je lahira za ka yi kafirci, ƙarshen kafircin naka zai yi kyau in dai waɗannan su ne kafirci. To menene faida? Faida shine yawaitar shigan mutane cikin ɗariƙa na bai ba wani abu. Wannan shine ma'anar da sahabban Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu suka tafi kai. Ko kuma faida shine faranyar sanin Allah ga babba da yaro, kamar yadda Shehu radiyallahu anhu ya yi ishara haka a cikin Kunakiriya. Duk wani wanda ya zo maka da wani abu sabanin wannan, to sai ya faɗa maka shi kuma ina ya samu. Wa kazalika sawwalan li nafsi, kawai rai ce ta biya mai haka ake nufi, sai ya tafi akai. Sannan yana daga cikin wasu kusakurai da ya kamata in yi tambihin su kafin a ajiye lokaci ya tafi, shine mustalah namu da yawa masu tsada, masu ma'ana, amma wasu daga cikin irin waɗannan adiyawan duk sun juya su. Ita kanta ma'anan faira yana a wuri irin waɗannan mutanen shine ka samu kuɗi. Da an ga mutum ya gina ƙaton gida, ya sai ƙaton wanda sai kai wani faira ta hasa, ka ji asara. Duk alkhairin nan ka tattare shi akan wannan a duniya alfaniya, wannan na abu mai karewa shine bayan kai. Idan ashe idan har ka yadda wannan abun duniya shine faira, to ka buɗe maka ƙofar ka nemi wannan abun duniya ta kowace irin fuska, kana neman ka barrara wa kanka cin haramun ne kawai. Sannan shedan ya tashe ka daga lubbi, ya yi watsi da kai zuwa ga bawon da tuni an riga an fashe shi an ɗauke ƙwayar. Haka zalika ko ka ji an ce ai wani ya samu fatahi, ko ya samu kuɗi, ana ba da labari in ya inganta, in ya inganta zan faɗa ba dan na tabbatar da ingancin shi ba, saboda shi ma yana daga cikin matsalolin ƙirƙirar labaran da ba su da sanadi, ba su da inganci. Sai ka ji an ce ai shewa ne ya yi kaza ko shewa ne, irin karamomi ma haka za ka ji wani lokaci ana ƙirƙira. Wani lokaci akwai wani sha'iri, zan misali da Maulana Sheikh Haruna Rashid, wani sha'iri shi yana mai wata kasida da ya faɗi wani baiti da ya ƙare a gaban mutane, sai ce wallahi haka abin da ka faɗa ni sai ya taɓa jin shi, cewa wai shi mai waƙa a gaban shawarar ke faɗar waƙa, sai ke cewa wai Shehu Ibrahim sallallahu lokacin da ya zo Najeriya zuwa shi na ƙarshe sun haɗu da Shehu Haruna.
Sai Shehu Ibrahim ya kira Shehu Haruna, ya ce Shehu Haruna zo, na baka dukkan asararuna. Ya ce Shehu Haruna kai ne ɗan gata kun Shehu Barhama, ya baka wuƙa, ya bar maka nama. Sannan Shehu ya ce ma Shehu Haruna ɗauki wuƙar yanka shi ka ba masoya. Shehu Haruna da aka wani wannan bacci sai ce Allah ni ma sai na taɓa jin wannan abu. Ka kalli yadda mutanen mu suka yi nisa cikin lalacewa, wai gaban shehin ka za ka kirkiri ƙarya, wanda shi ma bai san an yi ba. Ya ce ni sai yanzu na ba da abin nan a bakinka, ashe an bani wuƙa da nama ko da wata ma'ana irin wannan daga zancen Shehu Abdullah. To shi ma wannan abin da zan faɗa kila ya inganta, kila kuma irin wannan surutan ne. Ana cewa Maulana Sheikh Abba Sheikh Ibrahim Musaddaq radiyallahu anhu, sai aka zo aka ce masa aka roƙa Allah wani daga cikin almajiran ka, ana kiran wani almajiri shi, sai aka ce aka roƙa Allah kai ba Allah nan ya samu fatahi. Ce fatahi? Yace ina taya shi murna, a nemo shi. Aka nemo shi ya zo, sai ce labari na ji an ce ka samu fatahi. Ce ai aka roƙa Allah alhamdulillah, alhamdulillah. Shi ma ya samu fatahi. Shehu Ibrahim Musaddaq ya ce masa sau nawa kuke ganin manzon Allah? Kuma shi abin da ya ɗauka mutum kenan, sau nawa kuke ganin manzon Allah? Ba shi ce a karon Allah ai ba irin shi ake ba. Ce to ne akwai wani daban sai dan wani abin duniya ne ya samu. Sai ta kace ka samu gidan. Sai ce to shi ma ta wani hanya ka samu? Sai ce ai wani hatimi ne na samu, ana kaza ana kaza ana kaza. Sai ce kawo ya gani, ya kawo ya gani, sai da ya amsa sai kona shi. Sai ce irin wannan abu duk zai raba ku da Allah. Har wayo daga cikin wani abu wanda har ya yi nisa irin wannan tunanin har cikin a manyan ƙasa, yana nufin 'yan boko, gwamnatoci, sarakuna suna ɗaukar malaman ɗariƙa ba su wuce 'yan tsibbu ba kawai, saboda irin waɗannan abubuwa an samu ɗan sami kaza, an samu kaza. Ba ina so ku kore ba ne, amma dai ya kamata mu ɗaga mustawa mu jita wuce wannan guraren. To wannan idan ya inganta haka, wato ko dai bai inganta wannan kisar da shi Abu da shi Ibrahim Musaddad ba, Allah ya kara masa yadda, amma dai dukkan mu mun san cewa wannan matsala din na fatahi muna itlaqin shi ga wanda ya samu abu duniya, kai wani ya samu fatahi, kai wani faira ta fushi, subhanallah. So da irin waɗannan ababe ya kamata mu dawo mu san menene ɗariƙar a kan kanta. In muka san ta da ma'anar alhajj da malamai suka yi tarihin haddi shine suka ce aljami'ul mani, shine haddi kawai, wato tarif, definition. In an ce an yi definition na abu kaza, definition ɗin shi kaza, ma'anar shi kaza, to ana nufin wai duk abin da yake cikin wannan abu an sanya maka shi cikin wannan tarihin, abin da yake babu shi kuma an fidda maka shi. To idan muka zo muka san ɗariƙar mu shine istighfari, salata da la ilaha illa bisa wancan sharuɗa da ake ba mu ɗariƙa akan shi, to duk wani abu da aka kama da wajen wannan mun san ba ɗariƙa ba ne, baya cikin abin da aka ba mu na tarihin ɗariƙa. Idan muka san faiza shine sanin Allah da yawaitan masu shiga ɗariƙa shine ma'anan faiza, to ba wani mutum ko da zai ɗauko wani abu daban ya kawo cikin wannan da'ira ya ce shine faiza ma'ansa, za mu maida masa abin shi. Ina ya samo shi ya rage ruwan shi, kayan shi ne ba kayan faiza ba ne. To dole abin da zai taimaka mana da ƙarshe shine mu raga mujamalar da muke yi wa duk waɗanda muka ga suna ɗaukar sunan faiza suna mai da shi wani aiki na zindiƙanci. Mu rage mujamala. Me nake nufi da mu rage mujamala da su? Kar su yi taro irin nasu wannan na sheƙi ayar da rashin mutuncin nan su gayyace mu je, kar mu je. Mu nuna duniya su daban mu daban. Ina faɗin wani abu na ce Shehu Abdullahi Ado Shehu Ibrahim, idan ka tsaya kai juma'ar da ba za ka ga Shehu Ibrahim uku ne ba ɗaya ba ne. Akwai Shehu Ibrahim na farko, waliyin Allah, salihin bawa Allah, mai bin sunnar Manzon Allah, shine Shehu Ibrahim namu. Shine Shehu Ibrahim namu. Duk kaji in kaji mutum Shehu Ibrahim shi muke ne. Akwai Shehu Ibrahim na biyu wanda wani mutum ne wanda ya tara mutane koya musu bid'a da sauransu, wannan Shehu Ibrahim ne a bakin yan izala. Su haka sai ɗaukar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Akwai Shehu Ibrahim na uku wanda